Amfanin yin ƙaho a jikin mutum, ma'ana hijama a Larabce kenan, ƙaho kuma a Hausance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ƙaho, wanda a Turanci ake kiransa da coffin, a harshen Larabci ana kiransa da hijama. Ƙaho ya samo asali ne tun kimanin shekaru 300,000 da suka gabata, wanda mutanen da suka zaɓa a matsayin wanda wata hanya ta musamman ta magance ɗimbin cututtukan da ke damunsu. Ƙaho na da tarihi da mahimmanci sosai, wanda har zamanin fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, kuma ya ba da umarnin a yi shi da su yi ƙaho. Akwai hadisi da ya rawaito cewa a cikin ƙaho to akwai magani a tare da shi. Sahihul Muslim, hadisi na 5706. Ita ma kimiyya ta yi ƙarin haske a kan ƙaho, sai dai kuma hanyoyin da ake yin ƙahon ya sha bamban da hanyoyin da muka sani na gargajiya, domin wasu hanyoyi na da matsala. Haka kuma masu yin ƙaho ta dole ya kasance suna da cikakken ilimi akan ƙahon da kuma yadda ake yin ƙahon, sauran sharuɗɗan da ake buƙata a yi wa mutum ƙaho. Ba wai hakan kawai mutum zai ji wani sashi a jikinsa na yi masa ciwo ba, ya je ya ba da jikinsa ga wanzami wai a yi masa ƙaho. Yin hakan hatsari ne. Kamun a yi wa ƙaho, to a riƙa tuntuɓar ƙwararrun jami'an kiwon lafiya, sai a duba su ga idan matsalar ce ta dace a yi ƙahon, sai a yi. Duk da yake a Najeriya da Nijar ba a cika yin ƙaho ba, saɓanin ƙasashen Turai da Indiya da kuma ƙasashen Larabawa, inda suka mai da ƙaho regular, ma'ana koyaushe, regular mode of the therapy. Ƙaho na nufin a ɗan tsaga jikin mutum kaɗan, sai a kafa ƙaho inda ake buƙata, sai a janyo gurɓataccen jini wanda ya daskare ko ya mutu da ya haifar da wata cikas ko wata rashin lafiya ga jikin mutum. Ba shi da illa idan an yi shi a yadda ya dace ga kuma wanda ya iya. Ana yin ƙaho a kan gadon baya, daga kowane sashe ma na gadon baya ana yin shi. Ana yin ƙaho a kan hannu, ƙafa ko wuya ko gaɓa. Wasu ƙasashe da suka ƙware har ciki suke yi a ƙaho. Ƙaho na tsotse mataccen jini da daskararren jini daga jiki da don haka yana ƙara lafiya sosai. Ƙaho yana magance ciwon tsoka, ciwon jijiyoyi da kuma ciwon kai. Ƙaho na warware riƙewar gaɓoɓi jiki, wanda hakan zai iya haifar da tsananin ciwon gaɓoɓi jikin, joint pain kenan, musamman ga masu jiki. Ƙaho na saka kuzari jiki da walwala da kuma warkar da wasu raunuka. Shi yasa wasu masu wasa ko 'yan ƙwallo mafi yawancinsu sukan je a yi musu ƙaho. Ƙaho na maganin tsohon rauni ko targaɗe. Ƙaho na sassauta kumburin jiki. Ƙaho na buɗe hanyoyin jini. Idan aka yi ƙaho a ƙirjin mutum, wato chest, yana magance tarin fuka da na asma da ciwon kasala ko kuma na jiki. Yana baiwa jini damar samun kaiwa da ko'ina. Idan aka yi ƙaho ga ciki, to yana maganin kumburin ciki da sauransu. Kar a manta, ƙaho Ya halatta a musulunci, saɓanin yadda ya zo ya karo da juna saboda samun cututtukan zamani kamar irin su HIV da sauransu. Ana ganin idan aka yi wa mutum aka ɗau jinin aka ɗora a wani, ana iya samun saɓani. Wannan ce ta sa ma'aikatan lafiya na duniya suke ba da sharaɗi a kan yinsa, amma yinsa ba shi da matsala sosai. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing da like da subscribe.